Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan ranar ta Litinin 28 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya. Na dawo. Eh, ƙwarai ku da gaske mun je an sha biki, an yi shagali, ina ga maka. Yanzu sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya wa amarya da ango. Wannan aure da aka ɗaura shine fatan mu kawai a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Eh, ko shakka babu fatan mu kenan kawai. Kuma kaga zuwa na Azare nan tabbas mun haɗu da wato Usman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ko shakka babu, wanda tabbas shi ma ya ƙoƙari. Na ga maka bayan mun gama shan rana ya zo a mashin ɗinsa, wallahi ya kama mana kayan sanyi, na ga maka. Muka taɓa ƙwarai da gaske, sai dai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma kaga City ne kaɗai a ranar Asabar na ta gaba da suka samu nasara. To kaga aikin da kai tabbas gashi nan ka gani a ƙasa kai ka tun kafin ma a je ko ina, tunda ka shayar da masu jin kishin ruwa. Eh, ƙwarai ku da gaske Usman mutanen Azare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci a wato sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. A daidai wannan akwai bayani fa, alhajin Allah, akwai bayani dan an buga wasanni gabas da yamma, kudu da arewa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta sha kashi wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Alhajin Allah, ni dai ana ta sabgogin biki, amma ina kallon karawar Manyu da na ga Bruno ya barar da bugun da ka sai mai tsaron gida kawai sai na fita. To me zai ci gaba da kallo? Bruno ya barar da bugun da ka sai mai tsaron gida ka ai shikenan. Dan ƙasar mu ya kwafsa, an samu damuwa. Billahi lazi na ga maka. To Manyu dai abin sai a hankali. Na da na bibi wannan wasan na gane cewa akwai damuwa. Na ga maka baba mai Manchester United bai ma mun magana da kansa ba. Wakilinsa Ibrahim ne kawai ya kira ni ya ce ya kamata wai a sama mun takardar fasfo in je birnin Manchester saboda in duba in gani shin ƴan wasan Manchester United suna atisaye ko ba sa yi. Za ku shiga cikin sansanin Manyu, za ka ji cikakken bayani insha Allah dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za mu ji Liverpool ita ma yadda aka bata ruwa ƙwarai da gaske wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu ji bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ita ma yadda ta taɓa ƙasa kara wanda suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gaban iyaye da kakanni, a gaban magoya baya ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sha kashi wasa da suka murza a Stamford Bridge da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a wannan kara da suka yi. City sun samu nasara, dole mu dubi rawar da suka taka wajen samun nasara. Kazalika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma ta dangana har filin wasa na Newcastle United. St James Park suka kai ziyara ƙwarai da gaske suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a wannan wasa da suka fafata. Duk za mu dubi waɗannan wasannin dole ma yi. Za mu dube su gabaki ɗaya mataki bayan mataki, ɗaya bayan ɗaya, domin mu warware bayanai gabas da yamma, kudu da arewa dangane da wa ƙungiyoyin gabaki ɗaya wanda suka yi nasara da ma waɗanda suka sha kashi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An samu sauyi a saman teburi ko shakka babu. Eh, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta karɓi teburi a ƙasar Spaniya bayan ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta karɓi kashinta. Real Madrid ta sha wuya. Kwarai ku da gaske Real Madrid an ba ta kashinta a hannunta ne, ta tafi da shi inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid suka ba ta ruwa suka jika musu aiki a wannan wasa da suka fafata a filin wasa na Wanda Metropolitano. Na kalli wannan wasan ina ga maka dalla dalla na kalli shi. Sai da na gama ma kafin na fita muka tafi hawar da aka yi na angwanci da sai da na kalla muka gama, na gama dariyar da zan yi tukuna muka tashi muka tafi. Eh, za mu dubi wannan kara muga shin menene faru, ya aka yi Alonso aikin sai jika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta sauka a saman teburi har Barcelona ta karɓi wannan teburi. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na shine kan gaba a cikin waɗanda suke biki rashin nasarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya turo sakonsa na musamman ya ce wai in shiga mota in dawo, shi shine damuwarsa kawai. In dawo kawai dan ai bayani akan wannan kara. Nace masa kar ya damu. In na tashi dawowa ma sai dai ya ji ni kawai akan iska ina bayani. Haka zalika Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe suna kan gaba wajen jagorantar adawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayan kashi da ta sha a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Haka zalika wato shi ma Abdulrazak Dan Fale saboda rawar da dan wasa Ronald Araujo yake takawa Barcelona a kwanakin baya bayan nan, shi ma turo sako ya ce tabbas a ci gaba da kaba ne gabas da yamma, kudu da arewa dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona da ma dan wasa Ronald Araujo.
Kazalika shi ma baban Humaira na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bayan nasarar da Arsenal ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, ya turo sakonsa ya ce tabbas wannan a ɗiga data ne kawai a kaba ne bayan nasara muhimmi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu a kara da suka yi da Newcastle United. Irin wannan nasarorin su suke lashe ma kofi. Dama bayanin nan kai tsaye kenan, irin waɗannan nasarorin su suke lashe ma kofi. Duk da dai madara sun ji jiki. Eh, ƙwarai ko da gaske Sani Firisha ya kira ni ya ce tabbas an samu matsala dangane da dukkan kalubalen da ke fuskanta. Kuma ya gode wa Allah, kuma yana so ƙwarai da gaske mu taya shi gode Ibrahim Dawakin Dakata saboda muhimmiyar rawa da ya taka wajen ganin cewa ya samu ya fito daga wannan ƙalubale da ya fuskanta. Eh, ƙwarai ko da gaske sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma tabbas muna godiya Ibrahim Dawakin Dakata da ƙoƙarin sa a kodayaushe na ganin an samu mafita akan ababe daban-daban ko shakka babu da suka shafi wannan shafi a daidai wannan gaba. To mu fara daga sansanin Madrid din mu je gasar cin kofin La Liga. Yau mu je gasar cin kofin La Liga kawai shi da inda za mu faro. Mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta taba ƙasa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Madrid dai yanzu Alonso har ya kwashi 'yan wasansa sun dangana wato Kazakhstan domin kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kairat Almaty a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tafiya za su yi doguwa, mai tafiya ce ta awa 10 a cikin jirgi kafin kuma a sauka a Kazakhstan din, kuma 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid su huta kafin su shiga shirye-shiryen tunkarar wasan su a gasar cikin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Shi da kansa Alonso bayan karkare karawa da Atletico Madrid, bayanin sa na fara gani bayani ne da yake bayyana cewa shi kansa da 'yan wasansa gabaki ɗaya ba su gamsu da abin da suke a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ba, kamar da mai horo sun yi bayyana. Madrid ta mallaki ƙwallo kashi 63 a wannan wasa, amma harin zira ƙwallo guda biyu kashi suka zira, wanda duk sun zira waɗannan harin da suka kai na zira ƙwallo a wannan kara duka a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Kafin tafi na yi bayani na cewa wannan shine gwaji na farko ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ba wai gwaji na a ainihin gwaji. Wannan shine gwaji na farko ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma na gaya ma gaskiya, wannan gwaji ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bata samu nasara ba a cikin sa. Hasali ma abin ya fito da ainihin gwagwarmayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a wannan kakar, kalubalen da za ta fuskanta idan za ta tinkari manyan jerin ƙungiyoyi a gasar cin kofin La Liga. Ka san me? Zan jinjina wa mai horaswa Xabi Alonso saboda waɗannan matsalolin irin su dama Madrid din take fuskanta kakar da ta gabata. Maganar gaskiya, amma da ya dan yi cefanen sai dan hada gabas zai yamma kudu da arewa, shi yasa an manta da waɗannan matsalolin. Amma da yake an zo babban wasa, kuma dama babban wasa wasa ne da ake tsammanin abokan karawa wanda iyawarsu ya zo ɗaya da naka ko kuma sun ɗara ka, ko kuma ana iya cewar abin ya zo kan kankan, to sai ya zama da cewar wanda ya fi iya dabara da kuma sanin salansa shine zai samu nasara a cikin irin waɗannan wasanni. Abin da ya fara da Real Madrid kenan a wannan kara ko shakka babu. Ni tun daga farko da na zauna na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abin ya matuƙar bani mamaki gaskiya. Daga Jude Bellingham ya fara wasan nace anya bata yi masa wuri ba kuwa. Anya wannan gara bai masa wuri ba, zai iya takawa tare da ƴan wasan Atletico wanda jiki za su saka kuzari, za su yi amfani da dukkan abin da suke da shi domin ganin cewa sun ba da matsala a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Nace anya Alonso nazarin nan ta kai masa koyar da ya dace. Nace bari ne mu gani. Muka zuba ido muka ga yadda wannan wasa ya kasance. Bellingham dai an buga minti 20 ban gan shi ba. Sai da aka kai kusan minti 20 da wani abu na gan shi, nace ni dama na faɗa. Na ji a jikina cewar wasan ta yi masa wuri. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico sun zo wannan wasan da aniyar su ne guda uku zan iya cewa. Aniyar su ta farko ita ce ya zama na cewar sun mamaye Real Madrid da ƙwallo ko ba ƙwallo, ya zama na cewar su suke da mallakin mamaye wannan kara gabaki ɗaya. Abu na biyu shine sun zo da niyyar sa jiki saboda su tilasta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid komai a yi shi wuta wuta sauri sauri, saboda sun gane cewa a duk wasannin da Madrid suke buga abin da suke so shine nutsuwa suke buƙata, wanda idan suka nutsar da ku to ga hankalinku dole sai ya tashi, saboda su ne za su mallaki wasan kuma za su mamaye ta domin ganin cewa sun ba ku ƙalubale. Mataki na uku shine a sa ƙwallo a iska. Duk lokacin da ya zama na cewa Atletico tana ƙoƙarin kare zira ƙwallo, a saro wannan ƙwallon cikin akwatin yadda na 18 kawai. Akwai ɗaya daga cikin masu horaswan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da suka gana da wata majiya mai tushe wanda ya bayyana cewa a saka sunansa saboda idan an ɓoye sunansa gobe idan an zo neman bayani zai bayar. Eh, haka muke yi, haka wannan sirri ne na ga maka na aikin jarida nake gaya ma a wannan matakin. To wannan mai horaswa ya bayyana cewa suna ganin wannan rashin nasara ta ta'allaka ne akan mataki na rashin gogewa na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ban yi musu ba, sai na shiga na bincika shekarun 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shekarun Alvaro Carreras 21, Zaradun Husaini shekarunsa 20. Gwamma gwamma Eder Militao da shi da ɗan wasa Dani Carvajal.
Wanda dukansu ba za ka iya cewar ga ainihin wani kuskure da suka tafka wanda ya kai ga aka zira ƙwallo a ragar Real Madrid ba. Duk da Militao akwai wato matsala a kansa sakamakon cewar ƙwallo na uku ne ko na biyu da aka zira, wanda Le Normand ne da sata da ka in ba kuskure da ke ba, wannan ƙwallo ne da Militao ya kamata ce ya taka wata rawa mai kyau fiye da wannan a wannan wurin. Matsalar Madrid an ci su ƙwallo da yawa ne, shine matsalar har biyar ba. Biyar da yawa an kace zaka lissafa yanzu zai ka fita a lissafi ma. Dan ƙwallon sun yi mugun yawa ina ga maka. Amma kaga waɗanda suka yi gwagwarmaya, billahi lazi Alvaro Carreras wahala ya sha a wannan karawa duk darwar da ya taka wasannin da ya buga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a farkon wannan kakan zuwa yanzu. Haka zalika Zahraddeen Hussaini, Dean Huijsen bai gane komai ba a cikin wannan wasan. Wahala kawai ya sha, ya ruɗe ne gabaki ɗaya yana ta gwagwarmaya. Haka zalika bugun da kasi mai tsaron gidan nan rashin gogewa ne. Dan duk mai gogewa ba zai taɓa yadda ya wulla kafarsa irin yadda Arda Güler ya wulla kafarsa a cikin akwatin yadda 18 kai tsaye ya ba da kyautar bugun da kasi mai tsaron gida ba. Ka san a kodayaushe ina bayani a shafin nan, ina gaya maka kada ka kuskura in kai dan ƙwallo ne, musamman dan wasan baya, kada ka kuskura ka wulla kafanka a cikin akwatin yadda 18 in baka da tabbaci da taɓa ƙwallo. Shikenan abin sauƙi ke da shi. In dai har ya zama da cewa ka samu ka yi irin abin da Adam kawai ka falla adda ka yi sara bugun da ka sai ba ruwan alƙalin wasa, ko da wulla kafan kai mutum ya zo ciwa ya kaman ya ci tuntube da kafan ka faɗi, wallahi sai an bayar. Haka tsarin yake. In dai ka bayar, ko wani mai horaswa wanda ya san aikinsa shi ma zai gaya maka haka. In dai ka fitar da kafanka a cikin akwatin yadda 18 kawai bugun da ka sai mai tsaron gida ne. To zan iya yarda da wannan bayani nasa na rashin gogewa la'akari da waɗannan matakai na ƙwalla guda uku da na kama maka a wannan matakin. Amma ni da na tsaya na kalli ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ɗan wasa Jude Bellingham ya fara wannan kara mintuna 45 na farko. Ga Eder Militao a cikin akwatin yar na 18, kana iya cewa Dean Huijsen ba shi da kaurin da za a taka da shi amma yana da tsayi. Ga Aurelien Tchouameni duk a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ɗan wasa ne da ya kamata ce sun tallafa wa Real Madrid wajen tare waɗannan ƙwallon iska da ake ta sarowa ana sarowa ana sarowa ɗin. Dan kasan abin da suka sun mugun mai da hankali wajen saro ƙwallayen, musamman ta ɓangaren hannun dama ko ce ɓangaren hannun hagu, gurbin lamba uku, gurbin ɗan wasa Alvaro Carreras, nan suka buɗe ta gabaki ɗaya kawai kaya ake lodowa ina gaya maka. Amma Madrid ta mai da martani, mai da martanin ya burge ni, amma sai dai mai da martanin bai daɗe zuwa matakin da ake buƙata ba, shine inda aka samu damuwa. Ka gane lissafin ya kamata ya kasance lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya warware ƙwallon farko suka ƙara ta biyu, to lokacin ne kamata a ce Madrid ta fito da ainihin Madrid ɗin da muka sani a wannan kakar, su mamaye wasan, ya zama da cewa sun ɓoye ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid sun hana ta gane komai. Amma kuma rikicin ya kasance a matakin da idan za ka aikata haka tabbas sai ya zama da cewa 'yan wasan ka sun shirya domin a taka tare da su, musamman idan an zo matakin kai har-haren zura ƙwallo, wannan zarzuga counter attack a turanci. Madrid kuma ba su shirya ba, shine inda aka samu gagarumar matsala. Kaga wannan bugun tazara na dan wasa Julian Alvarez iyawa ne, babu yanda ka iya sai dai ka tsinto ta a zare kawai, kuma shine abin da ya fara riba ko a wannan wurin. Babu abin da kai suka yi. Ka kullu dan wasa Antoine Griezmann shi ma guje-guje da tsalle-tsalle akai. Shike da Madrid lokacin sun fi mai da hankali wajen zura ƙwallo a raga. Ana fito da ƙwallon dan wasa Antoine Griezmann ya buga, nake magana ya riga da ya kare. Madar an binne su a wannan kara ko sun ki ko sun so, sakamakon cewar an riga an shiga matakin ƙwallaye biyar a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta fafata da wato Atletico Madrid. Wala Madrid sun sha wuya. Abubuwa ne daban-daban. Amma ka gane akwai wani bayani da mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayan karkare wannan wasa. Nace to dama abin da ake buƙata kenan daga babban ƙungiya. Yace yana fatan wannan rashin nasara zai kasance rashin nasara ne wanda zai tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a watanni masu zuwa domin ganin cewa ta inganta. Nace to ko yanzu ne ainihin aiki ya fara a wannan matakin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Da hayaniya kawai ake, yanzu ne aikin ya fara. Amma kuma irin waɗannan wasannin da zo na tambayi kai na a gasar cin kofin La Liga nace guda nawa za su buga. Ka san ƙwallo tana da hatsari. Kafin wannan kara da Atletico Madrid ɗin ko ganawar Alonso da manema labarai tambayar sa ake, shin yana ganin Madrid za su iya samun maki 100 abin ƙarshen wannan kakar wasan a gasar cin kofin La Liga? Bayan karkare wasan kasan ne aka tambaye shi, shin wannan tawagar shin tawaga ce wacce tafi kowane tawagar Real Madrid muni a tarihi? Nace kaga sharrin ƙwallo, wallahi na ga maka cikin sauƙi komai na iya juya cikin kankanin lokaci. Ƙwallo ɗaya sai ta sauya makomar ƙungiya idan mutane, wallahi haka abin yake. To abin da ya faru kenan da Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid ganawansa da manema labarai. Amma kana da labarin cewa rabon da azira Madrid ƙwallaye har biyar a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid wajen gida shekaru 75, shekara 75 ba a taɓa zirawa Real Madrid ƙwallaye biyar a filin wasa na Wanda Metropolitano ba sai a wannan karan.
Da aka samu nasarar zira ƙwallaye a ragar ƙungiyar ta Real Madrid ɗaya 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 har guda biyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace Madrid sun sha wuya gaskiya. A Madrid sun sha wuya gaskiya, abin sai a hankali. Wani ko da gaske abin sai a hankali. Kuma ga ababai da suka shafi maganar raunukan 'yan wasa da suke ƙoƙarin kunno kai a cikin sansanin wannan ƙungiya yanzu haka. Kaga Dani Carvajal, bayanai sun tabbatar da cewa jinya ne na makonni 4, kuma a hakan Trent Alexander-Arnold bayana. Ga Eder Militao, wanda shi mun samu tabbaci ƙwarai da gaske daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid na cewar abin nasa ba mummuna ba ne. Kwana 2 zuwa 3 ana sa ran cewar zai murmure, zai kuma da fagen daga a ci gaba da tafiya da shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ana murza wasanni. Abinda bayanai suka ce kenan. Kwarai ko da gaske, abin da bayanai suka ce kenan kan maganar raunin Eder Militao. Ka gane wannan gwajin Madrid gaskiya an gwada su kuma sun gane cewa har yanzu akwai sauran rikici. Shine kawai bayani. Shine kawai bayani. Amma sauran kungiyoyi a gasar La Liga shiriri tarban nani da Allah. Su za su buga da su wani Real Betis, Real Sociedad, na ga maka duk hayaniya ne, Madrid su za su irin waɗannan wasannin su ne wasannin da dama ya kamata su dinga gwada kansu a lissafin zanatin karar wasanni a gasar cin kofin zakaru. Haka zalika Barcelona, su duk waɗannan su wani Betis, su wani Sociedad, duk cin su za su yi ta yi, cin su za su yi ta yi duka. Dama irin waɗannan wasannin su ne wasannin da za su tallafa maka domin ganin cewar ka san ƙalubalen da kake ciki da kuma tashin hankalin da kake fuskanta a lokutan da zaka tunkari abokan kara, musamman waɗanda suka iya taka wasa kamar yadda kake taka. Kaga Atletico, magoya bayan da sun taka muhimmin rawa, kuma dama amfanin ka buga wasa a gaban magoya bayan ka kenan. In ba za su taka maka wata muhimmiyar rawa, babu amfani, su tafi gida kawai, su tafi gida shikenan. Amma kaga waɗannan yadda suka dinga ihu, suna kururuwa, suna sowa, har ƴan wasan Madrid suka ba da wuri. Vinicius ya buga wasan nan ba ko ashe ya ba da tallafin zira ƙwallo a da guda ya ba da tallafi. Mbappe ma dai kamar an ce ya je cin kasuwa ne a ƙauyensa ta Senegal ne ko a kamar haka dai muka ji labari ranar Asabar nan. Kamar ma mun gan shi a Azare. Ina ga gaskiya mun gan shi a wurin. Mun gan shi a wurin Madrid dai. To sai dai Allah ya ji kan musulmi kawai, shine abin da za mu ce a wannan mataki ƙwarai da gaske. Zamu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Dama ce a gare su kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kairat Almaty, wato a ranar Talata a gasar cin kofin zakaru, su warware aiki, su gyara lissafi, su kuma da kan ganiyar su. Mbappe ya koma matakin taɓa zare a wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona sun hau teburi. Eh, Barcelona sun hau teburi ƙwarai da gaske. Rashin nasarar ya tabbatar da cewa an yi na gaba ya koma baya. Eh, ƙwarai kwa majalisin da baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta karɓi teburi a ƙasar Spaniya, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai mu dangana shalkwatar Barcelona mu ji inda zance kwana a wannan gasa na cin kofin La Liga, sakamakon rawa da jerin 'yan wasan da suka taka suka karɓi teburi daga hannun Real Madrid. Dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya da fagen daga. In ƙwarai ku da gaskiya dawo, tunda kaga shigar sa ke da wuya Barcelona ta ƙara ƙwallo ɗaya a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, ta shiga gaba a wannan wasa ta kuma samu nasara. Ka san a irin wannan matakin, idan ya zama da cewa an zo matakin da ake buƙatar sakamako bayan abokan wasa sun yi ɓarmaki, to ko menene duk abin da aka samu in dai a ƙarshe za a ce kai nasara, to abin da ake buƙata kenan. Yamal yana shiga shi da Lewandowski suka ba Barcelona wannan nasaran, kuma ƙungiyar yanzu ta ɗare saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sai dai kawai azacin menene abin da yake tafi a gaba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ke tafi a gaba. Amma a wannan matakin dangane da wannan wasa, ka san me, ni ba wasan ba ne damuwa na. Da na juya na kalli bayanan da mai horoswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ke ni shine abin da ya burge ni, saboda mai horoswa ne wanda yake bayyana gamsuwarsa karara a fili bayan nasarar da ƙungiyarsa ta samu a wasan da ta fafata a baya bayan nan. Ko shakka babu, shi da kansa ya ce ya ji daɗi da ya zama na cewa ƙungiyarsa ta fafata wasanni daban-daban a wannan kakar, musamman baya da aka dawo daga hutun wasannin ƙasashe, duka suka samu nasarori a ciki. Wasanni biyar duka suka fafata kuma duka sun samu nasarori, musamman idan kai la'akari da irin ƙalubalen da suka fuskanta kafin hutun wasannin ƙasashen da ya gabata, wato gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni gabaki ɗaya. Sun kwashi maki ƙwarai da gaske. Kuma yanzu dai alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewar Barcelona a wasanni 45 a gasar cin kofin La Liga da Flick ya horas a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewar a waɗannan wasanni 45 ɗin, Barcelona a wasanni 45 ta shafe 33 tana saman teburin gasar cin kofin La Liga ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Yace gaskiya wannan tarihi ne mai kyau ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. A wasanni 45 ƙungiyar ka ta shafe makonni 33, wasanni 33 kenan tana saman teburi. Haba malam, lissafi ya kyau kenan ba. Lissafi ya yi mugun kyau ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Hansi Flick ya yi dabara, kuma dabaran ta kai masa.
Dan ya zo ne dama da niyyar hutar da 'yan wasansa, musamman waɗanda suke da matsalar rauni a shirin tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru. A ga Ferran ya huta, ɗan wasa Eric Garcia ya huta, gashi Dani Olmo shi ma ya huta, duk dai a shirye-shiryen tunkarar wannan kara, duk da cewar wasan da ta ɗan ɗauki ɗumi, duk da cewar ya shigo da wasu a cikinsu sun shiga cikin wannan wasa sun kuma ba da gudunmawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan wasa da suka samu nasara. Bayani shine ko Barcelona ma dai nasarar da suka samu a wannan karawa, wankin hulan ya kai su dare ne sakamakon rawar da mai tsarin ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad ya taka a wannan kara gaskiya. Magana ta domin Allah, dan ina ga akwai ƙwallo akalla ni ma guda uku zuwa huɗu da zan iya tuna a kaina wanda Barcelona 'yan wasan ta sun babbaga mai tsaron ragan yana turewa. A ga wani ƙwallo da Marcus Rashford ya buga kafin hutun rabin lokaci, Pedri shi ma akwai wani ƙwallo da ya gwada mai tsaron ragan duk ya ture. Da na duba na ga mai tsaron ragan ya ture ɗaya ɗaya ƙwallo har guda takwas a wannan kara, nake gaskiya ya ƙoƙari. Ƙwallo takwas ya ture wanda yana su shiga ragansa a wannan kara, nace gaskiya taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa ya taka birki wa Barcelona. Amma ƙungiya irin Barcelona wanda da ba Hansi Flick ya gina ta ne akan matakin zira ƙwallaye, samun nasarori, zira ƙwallaye yau da gobe jibi kullun damuwar su kenan, dole ne ka sani za su nemi hanyar da za su bi domin ganin cewa sun zira ƙwallo a raga irin waɗannan wasanni. A ga Lewandowski malam ƙwallo kawai ya dasa ta da kashi kenan, Lamine Yamal ya saro ta ba tare da ɓata lokaci ba, Barcelona ta shiga gaba a cikin wannan wasa. A wannan kakan kaɗai ya zuwa yanzu, bayan wasannin da aka murza a gasannin cin kofin League League na cikin gida, Barcelona ce ƙungiya guda ɗaya tak wanda ta kwashi maki ɗaya har guda tara daga matakin da ya zama da cewa makin ma ya kuɓuce mata gabaki ɗaya wasannin da aka shiga gaban ta kenan. To kaga ana iya cewa a wannan kakar yanzu wasanni guda uku kenan ta yi wannan remontada din a turance ko a yaren ƙasar Sifaniya ne zan ce maka, a yaren ƙasar Sifaniya sun yi remontada a wasanni guda uku ya zuwa yanzu a wannan kakar da ba a buga wasa 10 ba. Hansi Flick din kenan, ƙungiyar su kenan ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga. Kuma gashi 'yan wasan suna kan murmurewa, inda mai horoso ya jinjina wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal, inda tabbas ya bayyana cewa ɗan wasan yana da muhimmanci ga tawagar Barcelona, tun daga shi daga dawowarsa ma ya tabbatar da cewa shi ɗan wasa ne mai muhimmanci ga ƙungiyar, ya kuma taka muhimmiyar rawa domin tallafa ƙungiyar ta kwashi maki uku a wannan wasa. Flick ya tabbatar da cewa Dani Olmo zai fara murzali da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru. Amma ni na so ya ba mu bayani kan Lamine Yamal yayi. Ya ce mana gashi Yamal zai fara wasan ko kuma ya ne abin zai kasance, duk da na san shi ma zai yi masa wuri idan ya zama na cewa ya fara murzali da daga mintin farko na wannan kara. Dan wasa ne mai matuƙar mugun dumi, ina ga maka. Wannan karan Barcelona da PSG za a ɗebi yan kallo ba. Za a ɗebi ɗan kallo ƙwarai da gaske. Wannan kara da Real Sociedad dama ya kamata a ce ya kasance wani wasan sharan fage ne domin tunkarar wannan wasa, kuma sun share fagen da shi. Tunda ka samu nasara kan ka share fage, hankalin ka karkata kan abin da ke tafi a gaban ka ne. Tunda shi kansa Hansi Flick din bayaninsa shine wannan rana ta Litinin ita ce ranar da Barcelona za ta shiga shirye-shiryen tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a gasar ta cin kofin zakaru. Yace to an lissafin mai kyau ne. Eh, a lissafin mai kyau ne Flick, lissafin mai kyau ne. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan nasara da Barcelona ta samu nasara ne ga ƙungiya, ba wai shi kaɗansa mai horaswa ko kuma wani ɗan wasa guda ɗaya a cikin togar ƙungiyar ba. Flick dai mai horaswa ne wanda ya tabbatar da cewa wannan wasa sun murza shi ne awanni 68 bayan wasa da suka murza a ranar Alhamis, inda ya bayyana cewa amma duk da haka 'yan wasansa sun taka rawa kuma ya ji daɗin wannan rawa da suka taka. Flick dai ya ƙara jaddada cewa yana alfahari da tawagar 'yan wasansa, muhimmiyar rawa da suka taka a wannan kara, gudumar da suka ba ƙungiyar ta tsira da mutuncinta ta kuma samu nasarar wato ɗaukar maki uku daga cikin wannan wasa da suka murza, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yace to ba dole ka nuna jin daɗin ka, dole kai ta jawabi ba. A to nasara wasa ne, kai maki uku a wannan zamanin yana da mugun wahala ba. In ƙarya ka tambayi manyu, wallahi ina ga maka. Amma dai yanzu kuma ya ɗauki saiti a sansanin Barcelona. Wasa mai ɗumi a gaban su kara ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su karawa da PSG a gasar ta cin kofin zakaru. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yanzu dai Barcelona ke a saman teburi, an yi na gaba ya koma baya. Shi yasa Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ta so na gaba kan bayanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun hau saman teburi, wai ban kira shi na masa murna ba, kaji dan Allah da Annabi. Kaji ba mutumin da ba mu yi baki dama sai tsakar dare muke wayan mu. Yawa in ya samu waje ya zauna, ni ma na samu waje na zauna, muke wayar mu tsakar dare. Yawa amma yanzu ya ce ban kira shi na taya shi murna ba, tsabaragen tashin hankali wallahi tallahi da kasan shi ma ya ɗan Barcelona rikici ne kawai, rikici ne, amma bari zan san inda zan kama shi. Eh ƙwarai, bari dai mu ga wannan gara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yadda zai kasance. La Liga kan Barcelona ta karɓi teburi, cewa sun hau kenan.
Babu maganar sauka bana ya za ku sauka ne ko kuma ya abin bai kasance. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya kafin Nura Wailare turo takarda ya ce tabbas ba za su sauka ba. Bari mu gudu. Eh, bari mu zaba. In muka zaba kaga yanzu sai mu nausa sansanin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kafin mu dubi saman teburi sai mun shiga Man U fa. Ai su suka fara murza wasa ba 12:30. Eh, bari mu ga yaya ne abin kan yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san me maganan gaskiya yanzu ko Allah an riga an iso matakin da kawai lokaci ake jira yanzu kafin a kori Amorim. Ni ba zan gaya maka wani abu bayan wannan. Yawwa, akwai magana da muka yi da wasu ƴan manyu a gidanmu bayan na dawo. Su kansu jira suke irin su da su saka ni a kwana. Sai ta bayanin su akan Ruben Amorim, su kukkushe shi, zazzage shi. Ni da na zo suka gama bayanin su ban ce ko ba komai ba, nace musu yanzu an kai matakin da lokaci ne kawai ya rage kafin a kori Amorim. Gambo Umar kullun kira na yake, ina in na Gambo Umar yake tambayar zama nake an kore shi ne ko kuma ya ne abin da ya kasance. Kai ka san tun da ka ga manya bai neme ni ba lissafi ya kwabe ni. Wallahi na ga maka abubuwan babu kyau, amma maganan gaskiya shine kowane mai horaswa lambobinsa su suke ajiye shi aiki. Lambobi ta hanyar matakin wasannin da ya horas, nasaran da ya samu, rashin nasaran da ya kunna dokin da ya, abin da yake ajiye kowane mai horaswa kenan aiki. Ba maganar salo bace ko dabarar wasa ko abin da kake ƙoƙari yi ba, a'a. Waɗannan lambobin su ne mafi mahimmanci ga kowane mai horaswa ga kuma kowace ƙungiya a duniyar ƙwallon kafa, magana ta gaskiya. To lambobin nan na Amorim ba su da kyau ko na minti guda, shine kawai gaskiyar zancen, ba su da kyau. Yanzu na ajiye wani maganan ƙasar Portugal a gefe, maganan gaskiya nake gaya maka, saboda mai horaswa ne shi wanda a wasannin da ya horas a sansanin Manchester United a gasar ajin Premier nasara 9 kacal yake da shi a cikin wasanni 33. Wannan ba matakin Manchester United ba ne. Magana ta gaskiya, da wannan matakin Manchester United ne ba za mu tashi mu kalli su manya suna goyon bayan wannan ƙungiya ba. Ko aibi shugaban magoya bayan ƙungiyar fa ba za mu ga yana goyon bayan ƙungiyar ba, duk da ya ce an masa shegen duka gida da waje, yana kallon sa. A to a tarihin ƙungiyar ba, wannan mai horaswa shine mai horaswa mai wato mafi karanci na matakin samun nasarori a gasar ajin Premier tun ficewar Sir Alex Ferguson daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Jose Mourinho ya fi shi, Ole Gunnar Solskjaer ya fi shi, Louis van Gaal ya fi shi, Erik ten Hag ya fi shi. Kowa ya fi shi a cikin tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shi kuma ya ce ba bai damu ba. Ya ce baya jin tsoro ko na minti guda ko menene abin da zai je so a matakin wato ainihin makomarsa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nake to ai damuwarka ba shine ke nufin komai ba, tunda dama a bayanin sa ya ce abin da yasa bai damu ba shine makomar ba a hannunsa take ba, ba shine mai yanke hukuncin sallamar sa ba. Nake to dama ta za ka sallama kankan banda abinka ba? Ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba. A to shine dai, amma maganar gaskiya shine wannan wasa da Manchester United ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford wasa ne wanda tun kafin ma aje ko ina shi da kansa Amorim yake wasa ne mai matuƙar muhimmanci a dogon lokaci ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, sakamakon cewa suna so su gina, suna so su dora daga inda suka tsaya a wato karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da suka kwashi maki 3. Ana tsammanin za su dan buga wasu wasanni biyu uku a jere, musamman yanzu da suke da Brentford da Sunderland kafin wannan wasa kenan. Ana tunanin ai za su samu nasarar doke waɗannan ƙungiyoyi, musamman idan kai la'akari da cewar ita ma ƙungiyar ta Brentford a cikin tashin hankali take. Magana kenan. Magana ta gaskiya shine salon Amorim shine abin da yake buɗe tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ake binne su a wasanni. Dan barin Manuel Ugarte da shi da Bruno Fernandes a tsakiyar fili ba karamar matsala bace, kuma ƙungiyoyi sun gane. Shi kansa Keith Anderson mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Brentford, shi da kansa ya fara. Yace wallahi sun mai da hankali a tsakiyar filin ne saboda saka 'yan wasan da suka fi na manyan yawa domin su mamaye tsakiyar filin su kuma ba Manchester United wahala. Kuma ƙasar wani matsala shine Manyu takar kuɗi ta ce bano 'yan wasan gaba. Duk da waɗannan 'yan wasan gaban da suka ce bano yanzu haka suna koma sun koma mataki na 10 wani a teburin Premier, 14 suke ba. Bayan kakan da ta gabata sun karkare a mataki na 15. Shine suka wannan cefanen. Sun kashe fam miliyan 200 Benjamin Sesko ɗan wasa, Bryan Mbeumo da Matheus Cunha, wanda duk sun fara wannan karawa. Amma in ka kalle su zaka ga kamar ma ba su ma san me suke buga ba. Yasa baba mai Manchester United yake a tambaya shin suna atisaye kuwa? Na ga maka duk waɗannan ababen ko ni ba na fara jin su ba sansanin Manchester United. Abubuwa ne da ake maimaita su. Lokacin da Louis van Gaal yake wannan ƙungiya muna makaranta mun ji waɗannan bayanan. Lokacin da Jose Mourinho yake horar da wannan ƙungiya har hotuna ma da suke wallafa a shafinsu na Instagram an ɗora alamar tambaya kai, dan ana ganin tsaffin hotuna ne ƙungiyar ta ɗauko ta wallafa a wannan lokacin. Wallahi na gaya maka. Lokacin Erik ten Hag shi kuma rikici ake da shi a sansanin atisayen, sai a ce ya sa mutane gudu yayi yawa, a ya sa tsalle-tsalle da yawa, ya kamata a ce sun rage gudu sun yi atisayen dabarun wasa. To dai gashi yanzu duk dai abin ma cewa ake gabaki ɗaya ma abin ba yiwa gabaki ɗaya. Kuma maganin gaskiya shine ko Duk da za a iya ɗora laifi akan Ruben Amorim saboda shi ne jagora a cikin wannan tawaga, shi ne kan gaba a cikin lissafin, amma idan ka kalli ƙarfin tunanin 'yan wasan nan, wallahi su ma ya kamata a ɗora alamar tambaya akan su, a kalli abin ta ɓangaren su baki ɗaya. Wallahi na ga maka, ka san me, ni da na je na kalli wannan karan Manchester United ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ɗin, dan na sake kallon wasan wancan, na kalle shi a cikin hauragiya ne kawai saboda san me yake ciki. Kwarai ku dan ana sharholiyar biki ga 'yan mata ma ba, amma bana kallon su. Wallahi na ga maka, hankali na kan waya ina kallon ƙwallo na. To bayani shine ko idan ka kalli yanayin irin ƙwallaye da ake zira Manchester United, alhajin Allah, dole ne ka kalli Amorim shi ma ka tausaya wa rayuwarsa kawai. Dole ka kawai babu yanda ka iya. Idan ka kalle su, dama lissafin mai horoson shine a kodayaushe yana so ƙungiyarsa ta fara wasa da zafi zafinta, yanda za su samu zira ƙwallo kafin a zira musu. Saboda a wannan kakan manyo duk wasan da aka riga zira mata ƙwallo kafin ta zira, to billahi azim sai ta yi rashin nasara. Wallahi ina ga maka, rashin nasara za su yi dolan dolan su, lissafi kuma zai kwaɓe musu gabaki ɗaya. Dan a wasannin duka aka riga aka zira musu ƙwallo a wasanni guda uku duka ya zama da cewa an doke su. Magana ta gaskiya shine idan har ba a gaban muga ba suke ba, to ba akwai damuwa ne ma. Yawa babban matsalar su ma kenan. Dan yanzu sun buga wasa takwas a jere a gasar ajin Premier a wajen gida, ba su samu nasara a wasa ko guda ɗaya ba. Babu nasara ko na minti guda a cikin waɗannan jerin wasanni. In dai babu magoya ba a filin wasan Old Trafford kawai akwai matsala ne na ga maka. Amorim shi da kansa ya ce wa in kai nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, za a ce to ai ba wani matsala, ba dabaran wasa ba ne, ba salon wasa ba ne. In an doke ka, mutane za su da su ce dabaran wasa ne, salon wasa ne, duk wani bayani da ya shafi maganan wasa shine abin da yasa ƙungiyar ta rashin nasara. Amma nace mutumi na, matsalar ita ce ko yanzu ba magana ake na salon wasa ko dabaran wasa ba, magana ake ta me kai a ƙasa, menene abin da zaka nuna da salon wasan naka da dabaran wasan naka a ƙasa. Wallahi babu, wallahi babu. Manyu ko ba ƙungiya ba ne da ya kamata ce ta tsaya tana jira, tana jira, tana jira, tana jira, ana maganar ka shekara guda abubuwan ba sa tafiya ko na minti guda ta hanyar da da yawa daga cikin magoya bayan ƙungiyar suke tsammani. Shine inda matsalar take. Amorim shi da kansa yake in ya rashi, in ya samu nasara, sai ya ji kamar tabbas ƙungiyar zai farfaɗo da ruhinta, za ta da matakin da za ta taka rawa. In kuma aka yi rashin nasara, an koma can baya kuma an koma matakin da za a koma a fara lalibi a cikin duhu, ana ƙoƙarin sake farfaɗo da wannan ƙungiya. Rahotanni sun ce a sansanin atisayen Manchester United, a duk lokacin da ƙungiyar ta rashin nasara, Amorim tafiya yake can gefe je zauna, baya kula kowa, baya magana da kowa, babu mu'amala da yake so da kowa a cikin sansanin wannan ƙungiya. An ce yanzu haka aikin ƙungiyar ta Manchester United ya karya Ruben Amorim gabaki ɗaya, ya zama na cewa lissafinsa ba baya ma inda ya dace a cikin sansanin wannan ƙungiya. Da ke haka muka ji lokacin da su Louis van Gaal suke, Ole Gunnar Solskjaer, Jose Mourinho, Erik ten Hag da ma sauransu. Gabaki ɗayansu ni ban cire makwa ba. Kuma ka san menene? Na mai da hankali kan wani bayani. Ƙwarai ku da gaske. Nace lokacin da aka sallami mai horaswa David Moyes a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya kare a mataki na shida ne kan ko na bakwai. Na shida. Bai ci komai ba. Sai aka kore shi, sai aka kawo Louis van Gaal. Louis van Gaal da ya zo Manchester United ya lashe gasar cin kofin FA shekararsa ta ƙarshe. Ya kare a mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier. Kaji ɗaya ko? Ole Gunnar Solskjaer ya kare a mataki na shida ne ko na bakwai a teburin Premier kafin aka sallame shi. Bai lashe komai ba. Jose Mourinho ya bar Manchester United shekararsa ta ƙarshe, shi ma ya ƙare irin waɗannan matakan ne na biyar, na shida, na bakwai. Erik ten Hag da ya zo sai kai su na takwas, kaga an ƙara koma baya. Sai kuma yanzu ga Oga ɗan ƙasar mu ya zo kawai ya binne mun, an koma mataki na 15 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace amma ɗaya yanzu wannan bugun da kasi tsayin gidan da Fernandes ɗin ya zubar, dan Allah dan Annabi, so yake Ruben Amorim mai cire takalman sa ne kan ya saka takalmin ƙwallo ya shiga filin ya buga wannan bugun da kasi mai tsaron gidan, ko kuma ƙwallon da suka bari ake zira musu? Menene Maguire ke tunani a magana ta domin Allah fi sabilillah? Yanzu kalli ƙwallon farkon nan, wai Maguire na ƙoƙarin lissafawa ya saka shi a satar gida ne, wallahi bai iya ba. Na kalli ɗan ƙwallo Gabriel Magalhaes na Arsenal ya zara jikinsa ya bar Alejandro Garnacho a satar gida. Irin wannan abin zara jiki ake ai. Maguire shi kuma ya fita a guje, shi kuma ba sauri ba, yana tafiya kamar roka. Wallahi na ga maka. To wannan Amorim suke so shiga filin ne ya zara jikinsa a wurin ne, ko kuma ya ne abin suke so kasance ne? Shi ne abin da ban gane ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ki kalli ƙwallo na biyun mana, saboda Allah, mai tsaron raga kasa an bugo ƙwallo, ka tura ƙwallo, ka tura ƙwallo, ka maida ta cikin akwatin yanayin 18 ɗinka. Haba da Allah, ka tura ƙwallo ka maida ta cikin, ai ka san dama kaza ka gasa wani kuma wallahi sai an cinye ta. Kuma abin da ya faru kenan a wannan wurin, an cinye. To kalli ƙwallo na uku, Kobbie Mainoo da ake zuga, Gambo Umar yana ta bayani a saka shi, a saka shi, gashi an sa shi. Kobbie Mainoo shi ya ba da ƙwallo, suka yi zari zuga ɗauki a guje, A zo a zira Man U ƙwallo mai kyau bayan da ya kwanta ƙasa aka bi ƙwallon sama. Amorim kuke so sata kalmi zo tare wannan, ko kuma shi kake so sata kalmi zo ba da ƙwallon tsakani da Allah dai. Amma yanzu daga an yi magana za su ce a'a a kore shi, za a kore shi kwanan nan, kar ku damu. Ina ga muku Sir Jim Ratcliffe an bayyana cewa wato shugaba ne shi wanda yanzu haka ke ƙara jaddada goyon bayansa ga mai horaswa Ruben Amorim, inda yake ganin bai kamata a ce mai horaswa an yanke hukunci a kansa yanzu ba, yana buƙatar akalla kakan wasa guda cikin kafin wato a yanke hukunci a kansa a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Man U ta yi watsi da dukkan wani bayani da ya shafi maganar ka sabon mai horaswa, kamar da shi ba Amorim ya watsi da dukkan wani bayani a wato ganawansa da manema labarai dai, inda ya bayyana cewa bai kamata Man U ta tsaya tana da ƙananan maganganu kan alƙalin wasa kan maganar jan kati da aka yi kamata a ba ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ba. Yace ya kamata su duba abin da su ɗan wasa ya kamata a ce sun yi daidai da shi karan kansa mai horaswa ne. Mai horaswa Ruben Amorim ya ce Man U ta taka wasa ne a matakin wato yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford take so, ba sun buga wasan su ba ne su kamar da mai horaswa ya bayyana, inda mai horaswa ya bayyana cewa wannan ƙwallon da aka zira, wannan ƙwallon na farkon da aka zira Man U, yake sun yi aikin irin wannan aiki tare da Harry Maguire a cikin satin da ya gabata. Ga Maguire kuma ya zo ya gasa kaza irin wannan abu, ba dole mutumin nan ransa ya lalace ya tafi can gefe ya zauna kamar zai rasu ba. Wallahi tallahi karfa mutumin nan ya sha wani abu fa da daddare ba, ina ga maka fa samu damuwa ba, don gaskiya akwai matsala. In ga ma gaskiya kenan, gare bari mun yi har bayanin minti 10 sha nawa ne ka mu je Liverpool, akwai Arsenal da Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City duka a gaban mu, amma yanzu fafutukar gasar ajin Premier za mu je inda ake fafutukar lashe kofi a lijin Allah, sansanin Arsenal da Liverpool. To masu kuɗi ma dai an doke su, ni kuwa ne muke magana da shi yake ce mu masu kuɗin ma an binne su. Eh, ina ga Jamil B Adam ne kira ne shi da kansa, ya kira nake ce min su ma fa ba labari ba. Labari ya kwaɓe ga baki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Sun ɓarar da maki karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ka san me? Billahi lazi Palace sun burge ni. Wallahi ga maka Palace sun mugun burge ni. Dan sun ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta hanyar da ya dace. Musamman mintuna 45 na farkon nan fa, dan ma Alisson maye ne, kai Alisson maye ne kamar da. Wasu ƙwallaye da yake turewa na su Juan Philip Mateta nan, wani Mateta, wani ƙwallon Munoz da ya ture, la ilaha illa anta, nace kai wannan anya golan mutum ne ko a bincika fa a duba fa a ga menene abin da yake faruwa. Waɗannan ƙwallaye duk da ya kamata a can tsinto su a raga. Yaga kafin hutun rabu lokaci wani ƙwallo da Mateta ya buga ta bugi turke, nace kai Liverpool fa ƙarshen su ya zo a yanzu ka gaskiya. Tun wannan lokacin da ke ƙarshen su ya zo billahi lazi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ta cancanci samun nasara a wannan kara, ta mamaye wannan wasa 100%, ta karɓi wasan gabaki ɗaya, ta mai da shi nata, ta kuma gwada ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool cewa gaskiya sai ta jira. Kawai shine abin da zan gama. Sun ka ƙarshen tarihin ƙungiyar ta Liverpool ma na rashin samun wato fafata wasanni ba tare da an doke su ba. Kuma su ne yanzu ƙungiya guda ɗaya ta a gasar ajin Premier da ke riƙe da wannan tarihi na cewa a wannan kakar har yanzu ba a doke su a kowane wasa da suka fafata ba a wannan gasa da cin kofin Premier. Abin da zai burge ka da Palace ɗin nan shine yanzu sun buga wasa 18 ba tare da an doke su ba a gasanni daban-daban da suka fafata. A cikin waɗannan 18 sun ci kofuna biyu. Aka ce Arsenal me suka ci wasanni da suka shafe suna ta buga ba tare da an doke su ba. To sun ci kofuna biyu su. Sun lashe Community Shield, sun ka gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Waɗannan kofunan yanzu suna aljihunsu. Sun doke Liverpool sau uku a cikin waɗannan wasannin. Sau uku na gaya maka. Sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko ce kunnen doki suka kai da Arsenal, sun kuma buga da City duk a cikin wannan lissafin, duk kuma sun tafi a haka babu wanda ya doke su, duk sun samu nasara, sun tsallake hankalinsu a kwance a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni gabaki ɗaya ƙwarai da gaske. Wallahi sun burge ni. Sun mugun burge ni, musamman yadda suka nutsar da Liverpool mintuna 45 farkon nan, wallahi na ga maka. Sun ba su ruwa a cikin su ƙwarai da gaske, sun tabbatar da cewa sun ba da kashi wa ƙungiyar ta Liverpool, kuma ko bayan hutun rabin lokacin wallahi sun cancanci nasarar da suka samu. Kai dai ka bari kawai, nasara kan ta tabbata ta sace kuma babu wani dogon zance. Liverpool din ma mai horas da ita ya kamata ya gode wa Alisson Becker mai tsare ragar ƙungiyar ne sakamakon muhimmiyar rawa da ya taka domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu wato Liverpool din ba tare da an ci zarafinta a wannan kara ba. Kai Arne Slot an tashi a wannan wasan, na gane yanzu ya ɗauki wani sara sai ya je kawai ɗakin gana da manema labarai ya ta zagin ƴan wasansa. Wallahi na gaya maka ya samu wani sarar banza. Haka ya zo wannan kara nasu ma fa da ƙungiyar ƙwallon gaba bai dai kira suna ba, amma mun san da Jeremy Frimpong kake. Yana ta masifa yake wai ɗan wasan wacce ɗan wasa yake wai ɗan wasan bai yanke hukuncin yin abin da ya dace ba. Shi dai lissafinsa shine yanda za a kai ya kai harin zara ƙwallo shine damuwarsa kawai.
A wannan wurin abin da yake kenan. Bayan kuma a lokacin Arne Slot yana bayanin ya kamata a ce sun tare gida da kyau ne tawagar ɗan wasan ƙungiyar sun tsira da wannan maki ukun da suke da shi, ko ce maki ɗin da suke da shi a nasu a wannan lokacin da Crystal Palace ta tara mata kayan aiki a cikin akwatin yada 18 na gama. Sun tura duk wani jan wuya yana cikin akwatin yada na 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, yana jira a ka ƙwallo su jika musu aiki kawai shine damuwarsu. A to shine dai duk da na ga ana ta muhawara, ƙwallon farko da aka zura Liverpool a bugun kusura bai kamata a ce an ba da ita a bugun kusura ba. Ya bugun kwana kenan ba, bai kamata a ce an bayar ba. To abin da suke bayani kenan a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din. Na ga sai kun da tsohuwar sarauniyar ku ba yanzu kan kafin ku samu farfal uku ba. A to sarauniyar da kuka ce fanarwar Real Madrid, ku zo ku tuntuɓe ni mu gani in akwai free transfer sai mu da ita, in babu kuma to shi ke sai ta zaman ta a Madrid kawai. Tunda na ga sun riƙe ta hannu biyu, yanzu ma za su turo min sammaci, amma ni jami'in da ne ba wanda ya sai turo min wani sammaci. A to muka ce mun buɗe ƙofa muna buƙatar tayi za mu sauya shiga, ba wanda ya sai dakatar da mu. Yawa takardun kontragi za a ɗebo kawai a ba mu, mu sanya hannu aka a wuce wajen shi kenan. Eh, ƙwarai ku da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool maganan gaskiya shine wannan rashin daidaiton shine abin da yake kashe ta, musamman ma yanzu da suke ƙoƙari na ganin sun samar da guri ga ɗan wasa Florian Wirtz a cikin wannan tawaga. Mun yi tsammanin zuwan Florian Wirtz gasar ajin Premier zai zo ya wargaza gasar lissafi ne sakamakon kuɗin da aka sai shi. Fam miliyan 120 wasa ne ya ga maka. Babu wasa ba ne fa. Kaga a wannan karan yayi asarar dama. Babban dama guda ɗaya. Babu ƙwallo a raga har yanzu a gasar ajin Premier, ba da tallafin zura ƙwallo wasanni 8 da ya fafata. Wallahi kuwa ka san akwai wani ƙwallo da aka saro ba. Ina ga Salah ne sara mar ƙwallon. Wannan ƙwallon fa kawai zai dan taba ta ne canja mata wajen da za ta je shikenan. Ƙwallo a raga kawai shikenan Dean Henderson ba, amma kawai sai buga ƙwallon wa Dean Henderson. Kuma Henderson din kamar yana masa zai tafi ɗaya ɓangaren ne ma ya bashi auren. Wallahi na ga maka tun daga nan nace kai wannan fa ina, wallahi an samu damuwa. An samu damuwa 100%. Kuma Arne Slot an tashi ya jina ta zagin yan wasan baya, ga wanda zai zaga. Wallahi na ga maka ga wanda zai zaga nan ka zama ka zaunar da shi ba haka ba zagi. Na ga muku Ekitike ba abin zagi ba ne, kun ce ba haka ba shi ma. To yanzu dai Slot din ma ya fusata, kowa ma a shari'a yake ku zamar kawai. Ekitike ce mai to ni in ce mai wallahi duk ba mu isa ba. A dai sako daga saman teburi kawai shine abin da ya rage a halin yanzu, tunda tazaran maki 2 ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ɗinke wannan tazara gaba ki a daidai wannan gaba. Shine lissafin da yake yawo a labban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan Liverpool din ta barar da maki a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace. Shin yaushe Liverpool za ta samu daidaito? Yaushe ɗan wasan ƙungiyar za su dawo kan matakin da ake buƙata su dinga taka rawa? Gakpo baya komai yanzu, Salah babu abin da yake. Kuma wannan ƙwallon da aka saro daidai, gaskiya na kalli faifan bidiyon nan sau da dama na ƙwallon da ake cewa Salah ta ba da hannu kafin Federico Chiesa ya warware wannan ƙwallo, amma ni har yanzu ban gamsu cewar Salah ta ba ƙwallon da hannunsa ba. Ni kace bana gani, amma ni abin da na gani shi na gama. Yau in akwai likitan ido kuma to sai in matso kusa, amma ni har yanzu ban gamsu ba Salah ba wai na ce bai taɓa, amma ni ban gamsu ba ne Salah bai taɓa ƙwallon da hannunsa ba. Har yanzu ban gamsu cewa Salah taɓa ƙwallon da hannunsa ba kai. Gaskiya ban samu ainihin hujjoji ƙwarara da za su gamsar da ni cewa ƙwallon ta taɓa hannun Salah ba. Amma Arsenal suna nan suna ta bayani, ai an kai su Ibadan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United sun je Ibadan. Bari mu buɗe littattafan dokoki da tsare-tsare a gasar ajin Premier, mu buɗo daftari da za mu baka bayani dangane da dokokin wato irin waɗannan hukunce-hukunce a gasar ajin Premier. Bari mu ji yadda Arsenal wanda take ƙoƙarin karɓan teburi a halin yanzu ta samu ta wato kukuta ta kuma kwaci maki 3 a hannun Newcastle United a mintunan ƙarshe karawar da suka yi a gasar ajin Premier a ranar Lahadi da ta gabata. Amma kaga korafi na ta yi tasiri ko ba gani ba? Kaga yanzu da ya ɗauki ɗan wasa Ebere Eze saka shi a tsakiyar fili abin ya kasance. Kaga ya taka rawa. Ƙwallo ne kawai da bai samu nasarar zira ba shine matsalar da aka samu guda ɗaya tak kenan a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Amma shine abin da muke kira tintini. Kada ya zama da cewa ka ɗauki ɗan wasan baya ka jibga, ka ɗauki ɗan wasan baya ka jibga, yau a buga nan, a'a ba shi ba ne ƙwallo. Ƙwallo sauƙi gare ta. Sauƙinta kuma guda ɗaya shine komai ka yi shi akan matakin da ya zo. Kana iya cewa ai to ya sako Merino. Merino kuma da ya shigo shi ya zira ƙwallo a raga. To a lokacin da ake buƙatar sa ne shigo. Lokacin da ake buƙatar sa kenan ya zo. Kuma kaga yayi amfanin sa shikenan. Sauƙin abin kenan, dama haka ake buƙata. Ya zama da cewa kana da waɗannan makasan abinci kamar yadda Arteta ya bayyana shi da kansa. Yace dama yana buƙatar waɗannan makasan da za su dinga shigo abinci suna kar ƙungiyoyi, kuma ka gani ya samu wasanni guda kusan uku kenan yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakan tana samun 'yan wasa daga benci da suke shigowa suna tallafa mata. Kaga Premier sun yi haka da City. Sun yi haka da City. Karawansu da Athletic Club a gasar cin kofin zakaru sun yi haka. Martinelli da shi da ɗan wasa Leandro Trossard suka shigo suka kuma tallafa ƙungiyar ta samu sakamako mai kyau a wannan wasa. Kaga yanzu ga wannan wasan.
Merino ya shigo ya dasa ɗaya da ka, dan wasa Gabriel ya dasa ta biyu da ka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu nasara na ganin ta wato girgiza wato wannan saman teburi, ta warware ta kuma goge maki uku daga cikin bashin da ake binta a saman teburi tun ma kafin aje ko ina. Wala Eze ya yi ƙoƙari, ya burge ni kuma 100% a cikin wannan wasa. Ka san me, irin waɗannan wasannin kamar yadda na faɗa su ne wasannin da za su iya lashe maka gasar ajin Premier cikin sauƙi. In ka ci gasar ajin Premier, dole ne idan ka koma gida ka kwanta zaka tuno wahalan da ka sha karawa da Newcastle United a wannan filin wasa na St James Park. Dan fili ne wanda dama idan manyan kungiyoyi za su zo gari, Newcastle suna dagewa ya zama na cewa sun taka tare da manyan kungiyoyi, sun ba da matsala, sun kuma ɓata muku lissafi ga baki ɗaya, sun ɓata su, ƴan ɓata ruwa ne, haka suke, ƴan iska ne, ƴan ɓata ruwa ne. To Arsenal ta tabbatar da cewa ta tsira da abu mai kyau daga cikin wannan wasa, kuma shine dama abin da ya dace ko shakka babu a daidai wannan gaba. Ka san me, mintuna 45 na farkon nan Arsenal sun yi ta kai harare, amma Nick Pope mai tsaye ragar ƙungiyar ta Newcastle yake ƙarya ake, wallahi ba zai yiwu ba. Eberechi Eze yayi nasa, Gyökeres yayi nasa, kowa yayi nasa, yake muku ƙaryan ku. Wallahi za ku yi ku gama gabaki ɗaya. Babu ƙwallon da za ta shiga zare na a wannan mataki, shine abin da ya faru. Sai kuma Nick Woltemade a ɗaya ɓangaren, Woltemade ya dasa ƙwallon. Kasan akwai wanda suke bayani na cewar Woltemade ya taɓa ɗan wasa, wato menene sunansa, Gabriel, ya ture shi kafin ya tsalle dasa wannan ƙwallo da ka araga. Haba da Allah, ƙwallon kafa ne dai, ba ƙwallon me ake cewa ba, ba wani abun wasa a'a ba. Ƙwallon kafa da ake sa jiki, ka san akwai matakin da mai horaswa yana horar da kai zai dinga ga maka dinga samu maka kana tura mutane. Wallahi tallahi. To irin abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Newcastle, dan wasan ta na gaba Nick Woltemade yayi wa wato Gabriel kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma Gabriel ya mai da martani tun da ya warware ƙwallo ya kuma zira wadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasara da shi a cikin wannan wasa. Maganar bugun da kasi mai tsaron gida, dan wasa Victor Gyökeres, bugun da kasi mai tsaron gidansa. Yanzu mu buɗe littattafan tarihi, mu buɗe daftarin ko littattafai na tsare-tsaren dokoki a gasar ajin Premier, mu buɗe daftarin wannan gasa mu shiga cikin sa. Bayanan da suka fito daga wannan littafi sun tabbatar da cewa idan har mai tsaron raga ya fito ɗaukar ƙwallo, musamman idan ya zama da cewa ba da hannunsa ba ne, da kafarsa ya fito neman wannan ƙwallon, kuma ya taɓa ƙwallon kafin ya taɓa ɗan wasan gaba na ƙungiyar da suke fafata wasa da ita, babu maganin bugun da ka sai mai tsaron gida. Idan ka kasa kunnen ka saurara da kyau, abin da alƙalin wasa ya bayyana kenan bayan ya je na'urar VR ya duba ainihin bayanin da suka bashi, da ya dawo abin da ya bayyana kenan, yake babu wani laifi a wannan wurin, sakamakon cewar mai tsare ragar Newcastle United Nick Pope ya taɓa ƙwallon kafin ya taɓa ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Haka dokar ta ce, babu wani ibada. Na shiga sansaninsa a shafin WhatsApp na ga maka shugaban magoya bayan ƙungiyar bayani yake, na mayar masa da martani, shi ma yana ta bayani in ga maka. Sarkin aikin Arsenal Yusuf kira na a waya yana ta bayani shi ba. Baban Umairu shi ma duk bayani suke, an kai su ibada har da boy duk bayani an kai, babu wata ibada, ina gaya ma gaskiya. Wallahi babu ibadan, haka tsarin yake, haka dokar yake, littafin haka ya zo da shi a rubuce. Kazalika shi ma bugun da ka sai mai gida da yan Newcastle suke hayaniyan ya kamata a ba da ita ga dan wasa Gabriel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda ya taɓa ƙwallon da hannunsa, wannan ma ba bugun da ka sai mai tsaron gida ba ne, saboda dokar cewa ta idan ƙwallo ta taɓa jikinka kafin taɓa hannunka, to baka samu isasshen lokaci da zaka cire hannunka daga wajen da hannun yake baka da ƙwallon ta taba, sakamakon kai ma baka san ina ƙwallon zaka ba tunda bugar jikinka tai kawai. Balle shi Gabriel da yake kwanciya, hannunsa guda ɗaya dole ne ya tallafa jikinsa, hannunsa ɗayan kuma duba da cewa ƙwallon ta bai jikinsa ba zai samu isasshen lokaci da zai cire hannun a wurin ba, sakamakon cewar dama hannun dole ta sha iska saboda kwanciya yake a ƙasa. Magana ya riga da ya ƙare, case closed. Babu wani laifi, sai dai maganar duka da suke ta ne na an yi wa Bukayo Saka, to wannan kuma ya kamata a ce alƙalin wasa ta taka wata rawa saboda ya saka tsoro a cikin zukatan abokan wasa wanda za su dinga samun shakku a lokacin da suke tunanin dukan wannan dan wasa, wato ya zama da cewa sun bashi matsala kenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, maganar bugun da ka sai matsayin gidan nan ma ba damuwar ta ba ne yanzu, maganar gaskiya. Saboda ta riga ta samu nasara wannan kara, to irin ci gaban da suka samu kenan, irin kuma girman da suka kenan yanzu a duniyar ƙwallo. Maganar gaskiya kenan. Irin girman su kenan yanzu an magana hayaniya akan bugun da ba wanda ma ya damu saboda sun ci wasan. To ka ci wasan kuma sai menene abin da ya rage, wace hayaniya zaka tsaya kana asusun maki uku asusun ka? Ai yanzu wannan sai dai ta shiga cikin littattafan su kawai na korafe korafe, idan wata ranar rikici ta za su ci ai su ma an hana su irin wannan, shikenan. Su ma an hana su irin wannan, shikenan.
Kawai shine kaga shi da kansa Arteta bayan karkare wasan ya ce yana alfahari da rawar da jerin 'yan wasan su suka taka a wannan kara, saboda sun biya masa buƙatar da yake so. Na ga maka ni mintin ƙarshe ne kawai yanda suka matse Newcastle. Kayan da muke kallon ƙwallon da shi ne masa Arsenal za su rama ƙwallon nan kuma za su ci wasan ma ƙarshen ta. Za su rama. A ana saro ta kawai da Merino da sata daga ne to ka gani. Ai Newcastle sun da gida sun tare. Kuma na gane su daga zarar sun da gida sun tare nan shikenan sun karkansu. Haka suka yi kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Sun da gida ana ta fafutuka ana ta ƙwallo a raga kawai shikenan. Magana ya riga da ya kare. Ina gaya maka abin da zai godiya. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda yanzu ina gama sun ɗauki saiti fafutukar su na neman lashe wannan gasa, suna ta wato ɗauraye lissafi a saman teburi, suna kuma nazarin cewa saura maki biyu kacal su karɓi saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah ya ne mu bar Arsenal ɗin nan ko gaskiya mu bar su mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene Liverpool za mu je, Arsenal za mu je, Chelsea za mu je ne makan ko City, mu je ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, inda ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya ta samu nasara. Bari a saka kwaɗan damshin su kaɗan. Eh, bari mu saka kwaɗan damshin su ko mun kaɗan sa dai. Ai Usman Umar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ke Azare, ka rabu da su. Ka ci girma saboda kai babba ne. Makon nan a cikin ƙungiyoyin nan duk bayan kai da Arsenal babu wata ƙungiya da ta nasara. Eh, ka ci girma ne shi yasa aka bar su a haka kawai. Ya zama da cewa ka shigo tsakanin waɗannan da suka yi rashin nasara kai da Arsenal kun ɗan tallafa musu. Yau ku ɗan shiga tsakanin ne su ji menene ainihin abin da ake ji idan an samu nasara. Shi yasa muka bar ku a nan kuna. Yawwa, ga kanan yanzu ga Arsenal, sai mu gangara sansanin Chelsea ko mu karkare, saboda Chelsea ma duk mugun duka suka sha na ga maka. Amma City sun burge ni. Yawwa, in ka kama yaro nuna mar yaro ne shi. Wannan bollin da shi ba manyu suka yi ta gwagwarmaya sai da aka ba su bugun da sai mai tsaron gida mintin ƙarshe suka samu nasara a wannan kara. Amma kaga su City da yake babba babba ne. Eh, yaro yaro ne kuma gwaska gwaska ne. Kaga yadda suka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta bolli. Bollin duk da sun zo da tsiya sun zara ƙwallo ɗaya, amma City suka ce kai haba, Haaland ɗin yana nan, kai ku jira mu da Allah. Erling Haaland kawai ya dinga zira ƙwallaye ana tafiya ƙungiyar ta City har sai da suka shiga matakin ƙwallaye biyar kafin suka samu nutsuwa hankalin su ya kwanta. Amma abin da muka yi tsammani kenan. Magana ta gaskiya, abin da muka yi tsammani kenan. Mun yi tsammanin City za su je su wahalar da ƙungiya. Bayanan da nika kafin tafiyar nan, alƙalman ƙididdiga bayanan da suka tabbatar sun nuna maka cewa a wasa 13 ma da City suka zira musu ƙwallo 46. Ka san dama abin da ya kamata a wannan kara, abin da zaka yi tsammani shine kawai City su binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, kuma abin da suka kenan. Amma kuma akwai mutum ɗaya wanda ba na so mu manta shi daga wannan kara, saboda a wannan kakan ya ci gaba da sauya fasalin wasansa a lokacin da ake marza wasanni a gasar ajin Premier, Jeremy Doku. Jeremy Doku yanzu haka ya ba da tallafin zira ƙwallo uku a wasanni uku da suka gabata a gasar ajin Premier. Wanda a wasanninsa 17 da suka gabata kafin waɗannan uku shine ba da tallafin zira ƙwallo uku a gasar ajin Premier. Ka gane za a zauna a yi ta bayani. Ga ci Erling Haaland gwaska ne, masanin raga ne, ya zira ƙwallaye, yana kan zira kuma ba zai daina ba, zai ci gaba. Zai ci gaba da jagorantar City tana samun nasarori a wasanni. Amma mutum ɗaya da za a manta a cikin lissafin gabaki ɗaya shine Jeremy Doku, wanda ni kuma ba zan manta da shi ba. Na gaya maka shi da kansa Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta City ya bayyana cewa abu guda ɗaya da ya ga ɗan wasan ya ka cikin wato ƙwallon da yake buga a wannan kakar shine ya inganta hukunce-hukunce da yake yankewa a mintin ƙarshe a cikin filin wasa. Ka kalli ƙwallo da suka zara na BCT, ba shi ba da tallafin zira ƙwallon ba, amma al'ummar da ya ɗauka suka bi shi suka tafi shine abu mafi muhimmanci. Ya da ƙwallon aka sara ta cikin akwatin yana 18 ƙwallo a raga shi kenan, ba ma wahala. To kaga wannan ilimi ne, kuma da mu aiki da fitattun masu horaswa da gogaggun 'yan wasa shine abin da zai taimaka maka ka samu irin wannan ilimin ko shakka babu a cikin sassanin duk ƙungiyar da kake taka wasa. Haji da kansa bai ce shi dai abu guda ɗaya da sani shine Jeremy Doku ɗan wasa ne mai muhimmanci yanzu haka a gare shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Da yanka yake ba wurin zuwa, amma wallahi yanzu Doku yanka yake da wurin zuwa, an ga maka. Ya san abin da yake so yi. Ka tambayi 'yan manyan ƙarya nake. Ya ɗauki ƙwallo kawai dinga shiga cikin su yana fita. Suka gagara ta kamar birki sai da ya zura wannan ƙwallon a raga hankalin sai kwanta wallahi kuwa. To abin da yake yi kenan yanzu. In ya ɗauki ƙwallon ya yanke ku ya walance ruwa ya wanke wanke sai ya saro ƙwallon, sai ga Erling Haaland kawai ya fito ya zura ƙwallon a raga cikin kwanciyar hankali. City kuma ta ɗibi maki ta kuma wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Shine kawai lissafin. Pep mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya yi bayani kan ababe daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar, musamman kan ɗakin jinya da ma maganar sabunta kontragi. Pep ya tabbatar da cewa ɗan wasansa na gaba Savinho yana dab da sabunta kontragi a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, inda bayan nan ne rahotanni suka tabbatar mana da cewa Ƙungiyar ta Manchester City, mai horar da ita tare da mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar sun duba sun gani kuma sun gane cewar sallamar wannan ɗan wasa wato babban kuskure ne idan har suka yadda suka yanke hukuncin sallamar da ɗan wasa Savinho, wanda suna ganin a shekaru masu zuwa akwai wata muhimmiyar rawa da zai taka. Kuma suna ganin sai da shi ma wa Tottenham akan euro miliyan 70 ma gagarumar kuskure ne a cikin rahotannin. Yace to ai shikenan. Eh, shikenan, yanzu kan tunda kun yanke hukuncin haka mu suwaye da za mu ce ba haka ba. Sai dai mu zuba muku ido mu gani. Amma fa Rodri yana fuskantar ƙalubale dan gashi shi da kansa Pep din ya tabbatar da cewa tun a ranar Juma'a ma Rodri yake jin wani mummunan ciwo a gwiwarsa. Eh, abin da ya faɗa kenan. Nace to Rodri fa ba kanta fa. Wannan mummunan raunin shi ma fa yana so ya bashi damuwa. Kar fa a ce sai ya irin ta Gavi ya koma an ƙara yi mar tiyata. Dan ka san tiyatar nan masifa ne na wannan gwiwan, ko shakka babu a ko ina mutum yake kare gaskiya. To shine dai, amma bari mu jira mu gani, tunda ciwo ne bari mu jira mu ga menene abin da zai biyo bayan ciwon. Idan sauƙi ne to shikenan. Sai ya dawo fagen daga ya ci gaba da murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wasanni yana tallafa musu. Amma ba bolli kan taka ne da Allah sun musu gashin gurasar malo. Eh, shi suka musu, sun musu yamutsin dambun mahaukaciya wallahi. Biyar kan ai da yawa, kamar yadda aka yi wa Madrid kenan ban na ga maka. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Chelsea dai in banda jan kati yanzu ba abin da suka iya karɓa wallahi. Jan kati kawai suka saka a gaba, kowa sai an bashi. Na ga wani hoto ma Enzo Fernandez da shi da menene sunansa Moises Caicedo suna tafka dambe, wanda zai karɓi jan kati wasan gaba. Nace subhanallahi. Chelsea dai sai dai Allah ya sauke kawai. Chelsea yanzu fa kullu hafi musiba wa ma fiya illa bala'un. Na ga maka takaddirin nasu da zai dalili sun sha wuya gaskiya. Sun sha wuya. A sosai ma kuwa wallahi ina ga maka sun sha wuya. Maresca tsabaragin ya fusata da aka tashi a wasan. Ran saɓace ya bayyana cewa ba za ka tabbata kana tafka irin waɗannan kurakurai irin wannan mataki a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Yace irin waɗannan kurakurai da suke canja wasanni. Kuma ga yadda wasan ta canja. Kafin jan katin Trevor Chalobah, Chelsea tana jan ragamar wannan wasa. Bayan jan katin sai ya ƙare, an zira musu ƙwallo ɗaya har guda uku. Mako na biyu kenan yanzu a jere a gasar ajin Premier ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana murza wasanni bayan an ba ta jan kati. In baka manta makon da ya gabata karawansu da Manyu an ba da jan kati mai tsare ragar ƙungiyar Robert Sanchez a daidai wannan gabar. To yanzu gashi shi ma wannan. Yawwa, gashi ne shi ma yanda lissafin sa ta kwaɓe gaba ki ɗaya. Lissafin ya kwaɓe an kai matakin da shi ma jan kati aka bashi tare, kuma jan kati ne. Saboda mutum yana ƙoƙarin zuwa zira ƙwallo ka je ka ture shi. To sai me kake so? Sai a baka jan kati. Yanzu gashi nasara ɗaya kacal suke da shi a wasanni guda biyar da suka murza da suka gabata a dukkan gasanni. Akwai matsin lamba kan Maresca. Akwai gagarumar matsin lamba akan Maresca, amma dan Allah kalli ƴan wasan su na bayan nan, dan Allah dan Annabi. Kyaututtukan ƙwallon duka suka bayar aka me sunansa Danny Welbeck yana bayan ku kuna mene? Kuna me? Kalli ƙwallon da Andre Santos kai da Allah, haba Chelsea. Haba Chelsea. Wannan baka saka dora kan mai horo sa maganar gaskiya fa. Allah da gaske. Wannan laifi ne na 'yan wasa ƙarar a fili. Kamar yadda ya faɗa ya ce hukunce hukunce da 'yan wasan suke yanka, kurakuran da suke tafka, kurakurai ne na yanke hukunci a wasanni, kurakurai ne na sauya fasalin wasanni gabaki ɗaya. Kuma gaskiya yake faɗa. To da irin waɗannan kurakuran babu inda zaka je ga maka, ba za ka lashe kowane kofi ba. Shi yasa muka ni na ga muku bayan karan ku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, nace in an sake buga wasan ranar PSG sai sun doke ku. Suka zo suka yanye mai ni ƙarya nake ba zai yi ba kaza, amma kaga yanzu Premier kawai. Premier da yake shegiyar gasa ce, kaga yadda suke nuna muku shegantaka, su Crystal Palace ma sun muku tauri. Gashi yanzu Brighton sun muku 3-1, amma yanzu an ji Club World Cup za ku ce ai duk duniya ba ka to kakari. Akwai matsaloli ci muku bayan sun ce ina babu. To shikenan. Babu, mu ma mun ce babu yanzu. Yau yanzu gashi Jose Mourinho zai zo gida tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru. Matsalar shine ko ka gane kowace ƙungiya tana fuskantar irin wannan kalubalen. Za ka sha wuya akwai wasan da za su zo, za ka yi gwagwarmaya, za ka fuskanci ƙalubale, amma kuma mai da martanin shine abu mafi muhimmanci. Ka kamar yanzu Real Madrid martanin ta za mu jira mu gani. In martanin ya yi kyau shikenan. Sun dawo, ya zama na cewa wannan rashin nasara da suka yi ya ja hankalinsu, sun da City sun ƙara gyare-gyare a cikin gida, sun kuma da matakin nasarori a cikin wasanni da suke ba. Shikenan. Ba wani zance ne dogo ko mai wahala ba, haka abin yake cikin kwanciyar hankali. Kwarai kuwa, amma kuma Chelsea yanzu ana maganar nasara ɗaya a wasanni biyar fi sabilillahi, kuma ka san ina suka doke Lincoln ne ko menene sunan su a gasar cin kofin Carabao ne ba. Kaga aikin banza kenan, bayan sun jibge ku, Manyu sun doke Manyu da kowa ma ke ci sun cinye ku. Da wani yake wallahi ko mai zai faru da Amorim shi ya burge shi tunda ya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. To Manyu sun doke ku. Kun zo gashi yanzu Brighton sun muku sirsin lane a gaban iyaye da kakanni. Wallahi na ga maka. To Chelsea dai yanzu an bayyana cewa duk wannan hauragiyar da ake na maganar matsin lamba akan Maresca ba damuwar su ba ne. Dan su da sabon su guda ɗaya shine mai horaswan tabbas ba za su zauna su dubi makomarsa ba ma sai ƙarshen kakar wasa ta bana. Suna ganin cewa raunukar 'yan wasa, jan kati da ake ba ƙungiyar shine babban matsalarsa a cikin wasanni kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa lissafin su shine samu tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa, ana nufin su karkare a cikin matakin jerin ƙungiyoyi huɗu kenan a teburin gasar ajin Premier, su kuma yi tafiya mai kyau, tafiya mai nagarta a ƙananan ƙananan kofuna a ƙasar Ingila da ma nahiyar Turai gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to ai ƙananan kofuna aka ce gasar zakaru kuma ƙaramin kofi ba ne. Eh, gasar cin kofin zakaru hasali ma sai dai goga da gasar Premier ɗin musamman wajen kakaɗare. To shine ne, amma bari mu je mu gani tsakiyar mako akwai Benfica da Jose Mourinho. In sun ƙara binne ku zai mu ci gaba da binne ku mu ma, an kuma kun binne su shikenan, kaga sai mu ce to ɗan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun dawo. Ka san ma aikin me yake ba ruwan mu, abin da muka gani abin da ake tafiya shi za mu faɗa. In kai rashin nasara, rashin nasarar nan za mu faɗa. In kai nasara dole ba mu isa mu canja ma sakamako ba, dole haka za mu faɗe ta, sai dai a yi haƙuri kawai, a danna zuciya, a kuma sha ruwan sanyi, a ci gaba da addu'o'i, ana sallah ana salati. A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar su hamba ne a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.